Shin yayin da ake yin shari'a da kai a kotu, aka kai ka ƙara ko kai ka kai ƙara, dole ne sai kana halartar kotu ko yaushe? Domin sanin amsan wannan tambaya, ku biyo ni cikin wannan bidiyo. Da yawa wasu ba su san cewa suna da damar su iya ƙin zuwa kotu ko kuma ƙin halartar kotu ba a wasu cases da suke yi. Amma kuma ba kowane case ne da aka ce ba za ka je ba. Shi ma rashin zuwansa ya kasance kana da wakilci na lauya. Shi ne za ka deciding cewa za ka je ne ko ba za ka je ba. Cases ya kasu kashi biyu: akwai cases da ake kiransa criminal case, akwai kuma civil case. Criminal case shine laifuffuka da ake irin aikatawa, sata, fashi, kidnapping da sauransu, irin wannan criminal cases wanda a ka'ida an kama ka da wani laifin, da rufe ka ma za a yi, sai time ɗin da za a yi shari'a sai a ɗauko ka daga prison a zo, ko daga wajen da kake rufe, a zo a saurari ƙaranka. Amma akwai time ɗin da ake iya bada belinka. Wannan an bada belinka kuma ƙa'ida ne dole sai ya kasance koyaushe in za a yi shari'an nan sai ka zo ka. Idan baka zo ba kuma, za a iya ƙwace wannan belin da aka baka a sake mai da kai a rufe ka, saboda gudun kar ka gudu ka ƙi tsayawa har zuwa hukuncin da za a yanke. Amma ɓangaren civil case kuma, idan har kana da wakilci, shi wancan na criminal case ko kana da lauya kai dole sai ka zo. Amma ɓangaren civil case kuma ya danganta. Akwai time ɗin da idan aka kai ƙara a zuwan farko ana kiransa ambato ko kuma mention. Idan aka kira ka, in baka da lauya aka kai maka sammaci, to za ka zo. Idan case ɗin yana buƙatar sai ka zo dole a ji, to za ka zo a ambata. In kuma kana da lauya, sai ka turo shi sai ya zo a matsayinka. In civil case ne wannan ba dole ne ba sai ka zo, za ka iya sa wakilci na lauya, sai dai time ɗin da kotu ta buƙace ka ka zo. Amma haka kawai ba za ka ƙi zuwa ba kuma ka ƙi turo lauya, wannan kuskure ne wadda idan suka zo suka nema za a sake cewa a tura maka sammaci. Idan ka ƙi zuwa kuma za a iya sa a kama ka. Idan har case ɗin ba zai tafi ba, dole sai kana. Akwai case kuma da za a iya yi ko baka nan a yi hukunci, kuma a zo a tabbatar da wannan hukuncin ko da ku baka gaban kotu, in a civil case ne. Amma a criminal case wannan ba zai yi ba. Civil case ne irin cases na kaman bashi da karya alkawari da wasu abubuwa dai da suka shafi mu'amala tsakanin mutane, su ne abin da ake kira da civil case. Criminal case kuma wannan laifuka da ake iya aikatawa, sata, fashi, fyaɗe da sauran abubuwa dai da state suke hanawa, ake yin doka a kai, wanda yake ƙunshi a criminal code ko penal code. To waɗannan su ne abin da ya kamata ku sani game da abin da ake kira da civil case da criminal case, kuma da yadda ake halartar kotu da time ɗin da ba za a halarta ba. Duka ɓangare biyu, mai ƙara idan yana da lauyansa a civil case ba sai ya je ba. Haka shi ma wadda ake ƙara yana da lauyansa ba sai ya je ba, sai dai in time da kotu ta buƙaci ku je ku. So wannan shine a taƙaice. Amma ba za ka ƙi zuwa ba kuma ka ƙi tura lauya. In mai ƙara ne ya ƙi zuwa kuma ba lauyansa, to kotu za ta kori ƙarar. Idan kuma wadda ake ƙara ne ba shi ba lauyansa, wanda suke ƙara za su iya buƙatar kotu ta kama shi domin a zo saurari ƙara. In kuma case ɗin za a iya saurara, akwai case ɗin da za a iya saurara ko da ko baya nan, shi mai ƙara zai ce a ci gaba da saurara, ya ba da hujjojinsa da dalilansa. In kotu ta gamsu ta yi hukunci, a je a tabbatar da hukunci da kotu. Wannan shine a taƙaice. Kada ku manta, kamar yadda na faɗa, akwai materials da muka yi online class na courses guda huɗu, civil, okay, cases guda huɗu: criminal law, law of contract, law of evidence da property law. Duk wanda yake buƙata, kamar da na faɗa, ₦1,000 ne. Za ka yi min message ta WhatsApp ta nan wajen link ɗin nan za ku bi, zai kai ku WhatsApp ya kuma magana, za ku biya payment 1,000, sai a tura muku duka materials ɗin da audio ne da bayanin course ɗin da Hausa. So wannan shine, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir. Ku yi like da share da follow kamar yadda kuka saba. Na gode, sai anjima.
Domin sanin amsan wannan tambaya, ku biyo ni cikin wannan bidiyo. Da yawa wasu ba su san cewa suna da damar su iya ƙin zuwa kotu ko kuma ƙin halartar kotu ba a wasu cases da suke yi. Amma kuma ba kowane case ne da aka ce ba za ka je ba. Shi ma rashin zuwansa ya kasance kana da wakilci na lauya. Shine za ka deciding cewa za ka je ne ko ba za ka je ba. Cases ya kasu kashi biyu: akwai cases da ake kiransa criminal case, akwai kuma civil case. Criminal case shine laifuffuka da ake irin aikatawa, sata, fashi, kidnapping da sauransu, irin wannan criminal cases wanda a ka'ida in an kama ka da wannan laifin, rufe ka ma za a na yi, sai time ɗin da za a yi shari'an sai a ɗauko ka daga prison a zo, ko daga wajen da kake rufe, a zo a saurari ƙaranka. Amma akwai time ɗin da ake iya bada belinka. Wannan an bada belinka kuma ƙa'ida ne dole sai ya kasance koyaushe in za a yi shari'an nan sai ka zo ka. Idan baka zo ba kuma, za a iya ƙwace wannan belin da aka baka a sake mai da kai a rufe ka, saboda gudun kar ka gudu ka ƙi tsayawa har zuwa hukuncin da za a yanke. Amma ɓangaren civil case kuma, idan har kana da wakilci, Shi wancan na criminal case, ko kana da lauya a kai, dole sai ka zo. Amma ɓangaren civil case kuma ya danganta. Akwai time ɗin da idan aka kai ƙara a zuwan farko ana kiransa ambato ko kuma mention. Idan aka kira ka, in baka da lauya aka kai maka sammaci, to za ka zo. Idan case ɗin yana buƙatar sai ka zo dole a ji, to za ka zo a ambata. In kuma kana da lauya, sai ka turo shi sai ya zo a matsayinka. In civil case ne, wannan ba dole ne ba sai ka zo, za ka iya sa wakilci na lauya, sai dai time ɗin da kotu ta buƙace ka ka zo. Amma haka kawai ba za ka ƙi zuwa ba kuma ka ƙi turo lauya, wannan kuskure ne wadda idan suka zo suka nema za a sake cewa a tura maka sammaci. Idan ka ƙi zuwa kuma za a iya sa a kama ka. Idan har case ɗin ba zai tafi ba, dole sai kana nan. Akwai case ɗin kuma da za a iya yi ko baka nan a yi hukunci, kuma a zo a tabbatar da wannan hukuncin ko da ko baka gaban kotu, in a civil case ne. Amma a criminal case wannan ba zai yi ba. Civil case ne irin cases na kaman bashi da karya alƙawari da wasu abubuwa dai da suka shafi mu'amala tsakanin mutane. Su ne abin da ake kira da civil case. Criminal case kuma wannan laifuka da ake iya aikatawa, sata, fashi, fyaɗe da sauran abubuwa dai da state suke hanawa, ake yin doka a kai, wanda yake ƙunshe a criminal code ko penal code. To waɗannan su ne abin da ya kamata ku sani game da abin da ake kira da civil case da criminal case, kuma da yadda ake halartar kotu da time ɗin da ba za a halarta ba. Duka ɓangare biyu, mai ƙara idan yana da lauyansa a civil case ba sai ya je ba. Haka shi ma wanda ake ƙara in yana da lauyansa ba sai ya je ba, sai dai in time ɗin da kotu ta buƙaci ku je ku. So wannan shine a taƙaice. Amma ba za ka ƙi zuwa ba kuma ka ƙi tura lauya. In mai ƙara ne ya ƙi zuwa kuma ba lauyansa, to kotu za ta kori ƙaran. Idan kuma wanda ake ƙara ne ba shi ba lauyansa, wanda suke ƙara za su iya buƙatan kotu ta kama shi domin a zo ya saurari ƙaran. In kuma case ɗin za a iya saurara, akwai case ɗin da za a iya saurara ko da kuwa baya nan. Shi mai ƙara zai ce a ci gaba da saurara, ya ba da hujjojinsa da dalilansa. In kotu ta gamsu ta yi hukunci, a je a tabbatar da hukunci na kotu. Wannan shine a taƙaice. Kada ku manta, kamar yadda na faɗa, akwai materials da muka yi online class na courses guda huɗu, civil, okay, cases guda huɗu: criminal law, law of contract, law of evidence da property law. Duk wanda yake buƙata, kamar yadda na faɗa, ₦1,000 ne, za ka yi mun message ta WhatsApp ta nan wajen link ɗin nan za ku bi, zai kai ku WhatsApp, zai ku magana, za ku biya payment na 1,000, sai a tura muku duka materials ɗin da audio ne na bayanin course ɗin da Hausa. So wannan shine, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir. Ku yi like da share da follow kamar yadda kuka saba. Na gode, sai anjima.